بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke tattaunawa tare da babban bakonmu a cikin wannan shiri akan matsayi da kuma falololi na Ahlulbaiti, wato iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yau ma kamar kowane lokaci, babban bakonmu a wannan rana shine Malam Mustapha Muhammad. Za mu ci gaba da tattaunawa da shi a cikin wannan shiri insha Allah ta'ala. Akarmakallah, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da zuwa wannan fili.
Barka mu juna, Malam Anas.
Da fatan kuna lafiya insha Allah.
Alhamdulillah.
To madalla. To insha Allah masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan hutu, mu dawo domin mu fara shiri ɗin ba da jimawa ba.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Da fatan insha Allah kun shirya kuma domin fara wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ku kasance tare da mu har zuwa inda za ku ba da kuma taku gudunmuwar taku insha Allah a cikin wannan shiri na kai tsaye. To akarmakalla, shirin da ya gabata kun kasance kuna magana akan tabbatar da siƙanci na Alhakimun Naisaburi, wato kuna tabbatar da cewa shin idan ya yi magana a cikin duniya Ahlus Sunna, wannan magana tashi abun karɓa ce ko kuma ba abun karɓa ba ce ba. Saboda haka ina fatan insha Allah wannan tattaunawa za a ƙarasa mana ita da kuma abin da zai biyo bayanta insha Allah ta'ala.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajibin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, idan ba laifi, zan so in dan kare mana shimfiɗa kasantuwar bahasin da muka kirkira, duk da yake satin da ya gabata ba mu samu zuwa ba aka gabatar da shi. Za mu so kusan in dan maido mu baya saboda akwai dalilin da zai sa haka din, da kuma kasantuwar kila masu kallon mu sun dan manta da wani abu. Malam Anas, akwai dalilin da yasa zan dan jawo mu baya, amma insha Allah masu Dan tuna baya, amma masu kallon mu insha Allah za su fahimce ni daga gaba.
tuna haka.
Kasantuwar mun kawo magana kan shi Hafiz An-Nisaburi da kuma ƙoƙarin tabbatar da shi abin da za mu faɗi a cikin wannan littafi mai suna Fada'il Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha na al-Imam al-Hafiz Abi Abdullah al-Hakim An-Naisaburi, wanda ya bar duniya a shekara ta 400, wanda ya bar duniya a shekara ta 405 ko Wannan kuma wanda ya ta hakikin littafin Ali Rida bin Abdullah bin Ali Rida.
Kyau, na'am.
Wannan shi kamar yadda mun yi magana shi mahakikin littafin, mun ce malami ne a jami'a ta Madina, kuma bawahabi ne da dukan suna na bawahabi, kuma ya yi ƙoƙarin, ya kai ƙoƙarin shi na yin tahqiqin wannan littafi kamar yadda mun kawo a wancan sati 2 da suka gabata. Muka ce Darul Furqan Linnashar wa Tauzi, mutane har mun kawo email ɗin shi da fax ɗin shi duk a wancan lokacin. Ba muna so ba ne mu dawo ba. So wurin tabbatar da shi wannan littafin.
Littafi kila abubuwan da za mu kawo a cikin wannan littafi shi ya sanya ɗan jawo mu a cikin maganganun da muke so mu yi. Daga cikin wannan abubuwa ɗin na tuhuma shi Hakim Naisaburi, akwai dalilai uku, Malam Anas, wanda ya kamata wancan satin mu ɗan yi magana amma ba mu ce dalilai ba ne. Ya kamata mu tabbatar da su ko da a gurguje ne. Daga cikin dalilin Hakim Naisaburi na jifa shi da shi'anci akwai dalili guda uku. Dalili na farko shine fifita Imamu Ali alaihi salam akan sauran sahabbai. Hakim Naisaburi ya shahara da wannan. Ya ce Imamu Ali shine mafificin dukkan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba tare da wani istisna'i ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka jefi Hakim Naisaburi Da shi'anci.
da shi'anci.
Suka ce shi dan shi'a ne, wanda kuma daga nan ciki idan za mu diba me ya sanya ake menene ya mai da Hakim Naisaburi dan shi'a, wanda muka kawo a wancan lokacin, amma ba matsala bane mu ƙara kawowa. A cikin wannan littafi Hadyus Sari, muqaddima ce ta Fathul Bari, wanda muka ce Hajarul Asqalani, al-Imam Hafiz Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani, wanda ya zo duniya shekara ta 773 da kuma ya bar duniya shekara ta 850, shekara ta 802 ya bar duniya shi. Kuma Maktabatu Salafiya, kaga ba buƙatar mu ce littafin sunna ne da kaji wannan abun nan din. Kuma Fathul Bari ne na muqaddima ce ta Sahih Na arewa da Sai sharhi ne na Sahihul Bukhari.
Ta Sahihul Bukhari. Sharhin Sahihul Bukhari.
Ɗaya daga cikin muqaddima da kuma shi wannan littafi manhaj ko kuma manhaji na Banu Umayya na turba Umayyawa da abin nan Izala, idan ta'birin ya inganta yanzu. A cikin wannan littafi wannan bawan Allah ya yi ƙoƙarin bayani kan menene Shi'a. Idan aka ce mutum shi ko idan aka ce wannan ɗan Shi'a ne, me ya mai da shi Shi'a? Yake cewa ga shi kan shi tashayyu ɗin shi'ancin, yana son ya magana kan wannan shi'anci.
Menene Shi'anci, eh.
Kamar yadda muka karanta, ya ce at-tashayyu muhabbatu Ali wa taqdimuhu ala sahabati, faman qaddamahu ala Abi Bakrin wa Umar fa huwa ghalin fi tashayyu. Mun kawo magana a wancan satin kamar yadda ya kawo, yake cewa me ake ce ma tashayyu, me ake ce ma shi'anci? Hajarul Asqalani ya ce abinda ake ce ma shi'anci shine soyayya ga Ali. Ka fahimce ni, Malam Anas?
Na'am.
Soyayya ga Imamu Ali shi ake ce ma shi'anci. Idan ka ƙara bancin soyayya ka da Ali, ka fifita Ali akan Abubakar da Umar da Uthman, duk da yake bai kawo Uthman ba nan ciki, amma a jerin su abin da suke nufi kenan, Abubakar da Umar da Uthman. Idan ka ɗabbaka waɗannan, ka fifita su, ka fifita Ali akan su, Sunanka gali.
Ali akan su. Mai guluwi.
Mai guluwi. Abinda Hajar al-Asqalani ya kawo kenan. Wannan turba ɗin ta Wahabiya abinda take tafiya da shi kenan.
Na'am, na'am.
Shi an ci shine san Ali.
Kadai in mutum yana son kawai shi dan Shi'a ne.
In mutum yana son Ali, sunan shi dan Shi'a. Kenan wannan layin na Banu Umayya, idan dan Izala ya ce maka yana son Ali, me yake nuna? Ƙarya yake.
Ƙwarai kuwa, tunda in ya ce yana son Ali, shi dan Shi'a ne.
Sunan shi dan Shi'a, shi kuma bai yarda da shi'anci ba.
Ƙwarai.
Ko sannan sai ya ci gaba da cewa wa in taqada ar-raja'ata ila dunya fa ashaddu fi guluwi. To wannan idan mutum ya yi imani da cewa za a yi raja'a, za a dawo da wasu mutane bayan Imam Mahdi ya zo, ko mu ce ƙarshen duniya ko wani abu makamancin haka, za a tashi wasu mutane su dawo duniyan nan. Idan ka yi imani da wannan, shi ne ka fi tsanani akan shi'ancinka.
Akan guluwin ma.
Wato shi'ancinka ya yi muni kenan. Wannan abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake magana kenan. Wannan kenan. Sai mu tafi, Malam Anas, a cikin akwai littafi da ake ce ma Tahdhibu Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani, amma abun takeici, lokacin da na hito na yi ƙoƙarin neman littafin, littafin ya ɓace mani. Sai dai ya zama mani wajibi saboda akwai magana da nake so in yi na dan na fito da waɗannan fefofin guda biyu daga cikin abin fitar da su a cikin intanet kan ibara da nake so in magana.
Na'am, sai a faɗe ta.
A cikin mujalladi na 8 na Tahdhibu Tahdhib na shi ma Ibn Hajar al-Asqalani ne, a cikin mujalladi na 8 a shafi na 410, a tarjama na waɗannan tarjama a bugun Darul Ma'arif, a tarjama ta 830.
Faifofi ne wannan zan karanta. Amma a wancan littafin an koma haka ne.
Eh, na'am. Na'am.
Tarjama ta 831, Malam Anas.
Mhm,
A nan ciki ban san masu kallo ko za su iya ƙoƙarin kallo ba, amma dai sai a yi haƙuri insha Allah.
mhm,
Ya ce wa qad kuntu astashkilu tawthiqahum annasibi.
mhm,
Wato daga cikin dalilai da ya sa Ibn Hajar al-Asqalani ake jifa shi da shi an ci, Malam Anas, an san ruwaya shi an ci da yake.
mm, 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 mm,
Yana ya yarda da 'yan shi'a su an shi ruwaya, ya an shi ruwaya daga wurinsu.
mm, mhm, daga wurinsu.
Daga wurinsu.
Malamai da suke ruwaito hadisai, na'am.
So abin da ya jame wannan musiba shine kasantuwar yana karɓar ruwaya daga mi?
Mm, mm, mhm, mm,
Daga 'yan shi'a, malaman shi'a. Wato sahabban manzan Allah ko kuma sahabban Amirul Mu'minin ko sahabban a'imma.
mm, mhm,
Shi Ibn Hajar Asqalani ya yarda da idala su har zai an sha hadisi wurinsu.
mhm,
To yana ɗaya daga cikin abin da ake jifa shi da shi an ci.
mhm. Shi Ibn Hajar ɗin kenan ko kuma shi Alhakim?
A'a, shi Hakim ne Saburi.
Alhakim, to na'am, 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 na'am.
Ka fahimta ko? Hakim ne Saburi yana ansar ruwaya hatta daga wurin almajiran almajiran a'imma.
Ruwaya hatta daga wajen almajiran Imam Ali ko na'am, a'imma. Mm.
A taƙaice yana ansar ruwaya daga almajiran a'imma, wato 'yan shi'a.
Na eh. Mhm. Mhm.
Ya yarda ya anshi ruwaya idan mutum ya cika kamala ta ansar ruwaya a sharaɗin da ya kawo.
Na'am, yana da gaskiya da sauransu da ƙa'idojin da aka sa.
Yawa, yawa.
Na'am.
Jifa shi da ake yi a kan waɗannan abubuwan mun karanta a cikin, kafin in zo kila wannan magani bari in ɗan ƙara dawa da mu ba.
Mm. Mm.
A cikin Mizanul I'tidal a wancan karan shi ma a cikin Mizanul I'tidal ko fi naqdar rijal ko shi ma wannan, shi kuma wannan na Ahmad Zahabi ko
Mhm. Mm, mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
mun karanta shi, ba sai na ƙara bin shi yadda muke bin littafi ba, Malam Anas.
Mm. Eh, tunda an karanta shi an gabatar da shi.
Yawa, a nan ciki ya kawo magana wanda yake cewa a cikin wannan Mizanul I'tidal a bugun nawu na shida, juz'i na shida.
Ta. To. Na'am.
Sannan kuma a shafi na 200,
Mhm.
na'am, a shafi na 216, a lamba ta tarjama ɗin 8,810 ko lamba magana ɗin kuma wannan a cikin baka da yake dubu bakwai da ɗari da ɗari shida da ishirin da sittin da biyu, Malam Anas.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Shida. Mhm. Da 62. Na'am, yawa.
Ya ce mi Muhammadu ibn Abdullah Abdabiyyu Annaisaburiyu Alhakim Abu Abdullah Alhafiz sahibu tasanif.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan Hakim ne Saburi din da muke magana magana kan shi ne.
Na'am, na'am. Eh.
Daga ciki yake cewa imamun saduqun lakinnahu yusahhihu fi mustadrakihi ahadisu saqita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ka gani nan ko?
Mhm.
Yace shi mutum ne sahihi, saduq, yana da gaskiya, sai dai shi matsalar shi yana inganta littattafai ko kuma ruwayoyi waɗanda suke masu rauni ko kuma yana yawaita yin wannan abun.
Mm. Mm. Yana da gaskiya. Mhm. Mm. Mm. Hadisai. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ya ce fa ma'adari hal khafiyat alaihi.
Mhm.
Shi Zahabi, wai Zahabi yake cewa bai sani ba shi wannan abun ya ɓuya mashi ne ko bai ɓuya mashi, kila da gangan yake yi.
Mhm. Mm, mm.
Sai ya ce huwa mimman yajhalu zalika, fama huwa mimman yajhalu zalika.
Mm. Mhm.
Wato yana magana cewa ko wannan abun ya fi kan shi Ibn Hajar, wai Hakim ne Saburi, da gangan yake yi ko ba da gangan yake ba.
Mm. Mm. Ko ba da gangan ba.
Yawwa, wato ruwayoyin da yake tabbatarwa wanda su a wurin su Zahabi
Mm. Mm. Su a wurinsu suna ganin ba ingantacciya ba ce, shi kuma zai zo ce a'a ingantacciya ce saboda kaza da kaza da sauransu.
ba ingantattu ba ne, ingantattu ne, ingantar da su a sharaɗin karɓar hadisi nashi.
Eh, na'am, na'am.
Nan yake kawowa yake cewa summa huwa shi'i.
Mm. Mm.
Ya ce wa in alima fa hadhihi khiyanatun azima.
Mm. Mhm.
Idan da gangan yake yi to wannan abin nan khiyana ce, ha'inci ne mai girma.
Mhm. Mm. Ha'inci da amana. Mm.
Sai yake cewa summa kuma daga cikin illa Hakim na biyu ya ce huwa shi'iyyun mashhurun bidhalika,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
kuma shi ɗan shi'a ne kuma ya shahara da kasanto shi ɗan shi'a.
Mm. Da cewa shi ɗan shi'a.
In ji wa?
Mm. In ji Zahabi, na'am.
In ji Zahabi. Sannan sai yake cewa kuma a ƙasa yake cewa wa qad qala Ibnu Tahirin, shi wannan Ibnu Tahir ɗin yana cewa sa'altu Aba Ismail Abdullahi al-Ansari anil Hakim Abi Abdullah.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Shi wannan Ibnu Tahir ɗin yake cewa ya tambayi wannan Ismail Dan Abdullah Ismail bin Ismail Abdullahi al-Ansari ya tambaye shi dangane da Hakim Naisaburi.
Hakim, na'am.
Me labarin Hakim Naisaburi? Faqala imamun fil hadisi rafidun khabis. Shi imami ne a cikin duniya hadisi, wato malami ne da dukkan kamala ta malami, tunda ya kira shi imami.
Imam ne.
Imami ne a ɓangaren hadisi. To kuma amma dai rafidi ne. Can wancan Ibn Hajar ya kira shi mi? Ya kira shi dan Shi'a.
Shi'a.
Nan ko ya kira shi da rafidi khabisi.
Khabis.
Ko sai yake cewa shi wannan Zahabi yake cewa qultu Allahu yuhibbul insaf man rajul bir rafidi bal shi'i faqat. Sai yake cewa Allah yana son masu kwatanta gaskiya. Wannan ba dan Shi'a ba rafidi ba ne, amma dan Shi'a ne. Wannan duk maganganunmu ne na baya muke maimaitawa. Sai yake cewa ga wata magana na, ya ce ajma'atul umma an annan nabiyya kadhab, anna dabiyya, astaghfirullah, anna dabiyya kadhab. Shiwa Ibn Hajar yake ne ko? Ya ce wa qawlu fi innal Mustafa salamullahi alaihi wulida masruran makhtunan qad tawatara haka. Daga cikin ƙaryawa shi Hakim cewa manzon Allah ya zo duniya mi masruran makhtunan. Wannan ƙarya ce a wurin su Zahabi ko? Sai yake cewa inna wa huwa wa qawluhu, ya ce da kuma maganar shi, inna aliyan wasi. Banda maganar manzon Allah ya zo duniya tare da ya sunan shi, yana masururi da kuma maktuni ne, kuma Imam Ali ya kira Imam Ali a matsayin wasiyin manzon Allah.
Wato shi da yake cewa annabi ya zo masrur maktun.
Yawa.
Wato
Ɗaya daga cikin ƙarya.
Yana nufin kenan shi annabi ya zo a matsayin yana farin ciki.
Yana farin ciki.
Kuma maktun.
Yawa, maktuni yana da kaciya, yawa, in abin nan din.
an masa shayi, Shayi.
Yawa, shayi ko kogoni in ji wasu. So yake cewa wannan ƙarya ce. Ka gane? Sai ce fa amma sidquhu fi nafsihi, amma gaskiya shi Shi Hakim, gaskiya da yake da ita da shi kanshi, wa ma'rifatuhu bi hadha sha'n fa amrun mujma'un alaihi.
Shi Hakim.
Gaskiya, shi mai gaskiya ne.
A kan kanshi yana da gaskiya.
A kan kanshi yana da gaskiya. Sannan al'amarin da ya shafi mi ilimin hadisi, shi al'amari ne wanda ba mai kwankwanto kan Hakim cewa malami ne Na hadisi.
na hadisi.
Insha Allah sati mai zuwa za mu zo mu tabbatar da cewa shi ma ne wanda ya dawwana wannan ilimin na ulumul hadis, insha Allah lazim.
Da kyau, alhamdulillah.
Wannan abin da ya shafi Hakim. Sai kuma mi, sai mu koma a cikin wancan littafin da muka so mu yi magana, Tahzib din. Yake cewa a cikin Tahzib, na riga na kawo shi, ba sai na maimaita. Yace wa qad kuntu astashkilu tawthiqahum an-nasibi ghaliban. Dalili na uku wanda ake cewa kan jiwar Hakim Naisaburi da mi da shi'anci. Yace shi shiwa Hajar, Ibn Hajar Asqalani, wato kamar bai gamsu ba sosai.
Shi Hajar, Yana musu iskali.
Yawa, cewa shi ne nasibi ne ko galiban. Sai ce wa tauhinahum ash-shi'a. Ka gani?
Wato su malaman kenan,
Mutlaka malamai kenan da suke jifa shiwa Ibn Hajar al-Asqalani. Yake cewa
Hakim kenan.
Hakim.
Na'am.
Wala siyama anna aliyan warada fi haqqihi. Saboda mi? Saboda ko ba komi manzan Allah ya ce ma Ali la yuhibbuhu illa mu'min wala yubghiduhu illa munafiq. So dan Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Imam Ali ko ya fifita Imam Ali akan matsayin mi, ya sunan shi, matsayin
Wato su malamai, in na fahimta su malaman hadisi ko kuma malaman rijal suna ƙoƙarin su ce nawasib su suna wasaƙa su, suna karɓa hadisi a wurin amma kuma malamai wanda suke 'yan Shi'a ne sai su ce su kuma masu rauni ne a matsayin cewa suna son Imam Ali.
Malaman da Suna karɓa hadisi daga 'Yan Shi'a ne ba za a sha hadisi da su ba. Yawa.
Na.
Kaga wannan ko?
Na'am.
To tsaya ka ji. Sai nan haƙƙin ƙasa inda, saboda magana tana da tso, inda ya kawo yake cewa fakadha yuqalu fi haqqi aliyin wa aidan fa aktharu man yusafu bin nasbi yakunu mashhuran bisidqi lahjati wa tamassuk bi umuri diyanati bi khilafi man yusafu bin rabti fa inna ghalibahum qadi. Ka gane wannan magana? Wato abinda wannan Ibn Hajar yake so ya ce, wato duk lokacin da mutum ya nisanta da Ali, to zai kasance asdaq, zai kasance mai gaskiya. Amma duk lokacin da mutum ya nisanci Amirul Mu'minin, Duk lokacin da mutum ya nisanci Amirul Mu'minin, me zai kasance?
ya kusance shi.
Zai kasance mai gaskiya kuma asdaqu lahja, bi sidqil lahja wa tamassuku bi umuri diyana. Zai kasance yana ɗan fare da al'amuran da suka shafi Addini.
addini.
Saɓanin mutumin da ya kusanci Amirul Mu'minin. Duk mutumin da ya kusanci Amirul Mu'minin, ya ce bi khilafi man yusaf bin rafdi fa inna ghalibahum kadhab wala yatawarra'u fil ikhbar wal aslu fihi anna an-nasibatu i'taqadu anna Aliyan radiyallahu anhu qatla Uthman.
Masha Allah.
A'udhu billah. Wato wannan mutumin yake cewa nasibai, za mu zo kan wannan magani. Nasibai su wane ne nasibai, Malam Anas? Mutanen da suka tsananta gaba da Imam Ali alaihi salam, su ake ce ma nasibai. Mutumin da ke gaba da Ali, ke gaba da, ai duk wanda ya gaba da Imam Ali ya gaba da Ahlul Baiti.
sauran Ahlul Baiti.
In kuma a jumla ne, mutumin da yake gaba da Ahlul Baiti alaihi salam shine banasibi.
Alaihi salam.
To idan mutum, abin da Ibn Hajar yake cewa, idan mutum ya raɓi Ali, to zai kasance maƙaryaci, zai kasance mara tsantseni a wurin karɓar hadisi. To duka sharar da ta yi to zai ansa. Amma lokacin da mutum ya nisanci Ali, to zai kasance mai gaskiya ne.
Mai gaskiya.
Saboda mi? Saboda zai kusanci Mu'awiya. Magana kenan. Zai kusanci Mu'awiya bin Abi Sufyan, zai kusanci Amr bin As.
Subhanallah. Ga kuma yadda manzon Allah ya faɗa cewa ba mai son shi sai mumini, shi Imam Ali.
Ga kuma yadda manzon Allah ya ce Yawa wannan magana, Malam Anas, me yasa ne abin nan din dukkan su za ga sun tafi haka? Saboda mi? Inkarin su da Amirul Mu'minin. Wannan layin gaba ɗaya layi ne wanda yake inkari bisa tafiya Ali.
Na'am.
Afwan. Wannan silsila ce, silsilatu silsila gashi al-ahadisu sahiha ko ya ce Muhammad Nasiruddin Albani ko al-mujallad sabi ko al-qismu sani ko Maktabatul Ma'arif lin-nashr wa tawzi' ko lisahib Sa'ad lisa
Lisahibiha. Lisahibiha.
Lisahibiha. Mutane da fatan za su gani.
Eh.
Sa'ad bin Abdurrahman Ar-Rashid Ar-Riyad.
Riyadh.
Tamaman.
Wahabiya.
Albani wahabiyanci da kafafun shi da kanshi da gangan jikin shi baki ɗaya.
Lamba ɗaya.
Wahabiyanci lamba ɗaya. A wannan magana ta cewa da na ce maka duk mutumin da ya nisanci Ali sunan shi siƙa a wurin wahabiyawa, a wurin katsin Banu Umayya. A cikin wannan a shafi na 693 ya ce wa Huraiz bin Uthman, Mal Anas, huwa ar-Rahbiyu al-Himsi.
Na'am.
Kaga tun daga nan magana ta al-Himsi Syria.
Ƙwarai. Hims.
Ka gani?
Na'am.
Wato tushen gaba da Imam Ali. Wa huwa thiqatun min rijalil Bukhari. Shi thiqa ne daga cikin wanda Buhari ke ansa hadisin su.
Hadisi a wurinsu.
Thiqa ne daga cikin wanda Buhari ke ansa hadisin su. Walakinahu kana yubghidu Aliyan. Shi a'udhu billahi. Shi ya za a yi wannan a insijamin wannan?
Siƙa ne.
Shi siƙa ne.
Wurin karɓa hadisi a wurin Buhari, amma kuma yana gaba da Ali alaihi salam.
Mhm. To ai kaga ɗaya maganar da kuka faɗa.
Shi yasa zama mi? Shi yasa Bukhari sai ce mi duk abin da ya shafi Shi'a ko almajiran a'imma, hatta Imam Sadiq bai yadda ya karɓi hadisi daga wurin shi ba.
Mm. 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 Masha Allah. Har Imam Sadiq.
Har Imam Sadiq bai yadda ya ansa ba.
Masha Allah, masha Allah.
Amma ga wani siƙa ne ta ansa hadisin Bukhari, kuma me ya sanya?
Mm, mm. Mm. Yana gaba da Imam Ali.
Ya ce kana yubghidu aliyan, kuma ƙarshe sai ce abghadahu Allah.
Mm. Mm.
La ilaha illallah. Ajib.
Mm. Siƙa kuma.
Albani, mutum yaushe ya zama siƙa kuma ka ce mashi, ka tsine mashi albarka?
Mm. Mm.
Mutumin da yake siƙa a wurinku, yaushe kuma za ka tsine mashi albarka?
Mm. Mm. Kuma mai ruwaito hadisi.
Kuma siƙa ne a hadisi
Mm.
a wurin Bukhari,
Mm.
ka kuma zo ka tsine mashi albarka.
To yanzu kaga wannan yanzu kaga na.
Wannan wani irin rashin hankali ne na waɗannan mutanen. Mutumin da ya zo yana gaba da Ali, a lokaci guda shi munafiki ne a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Yanzu
Manzon Allah ya ce ma Ali, ba mai son ka sai mu'mini, ba mai gaba da kai ya Ali sai munafiki.
kaga wannan ba zai taɓa ruwaito hadisin Imam Ali ba. Ko kuma misali wata ruwaya Imam manzon Allah ya faɗi wata falala ta Imam Ali, ba zai taɓa ba.
Ya za ya kawo hadisin Imam Ali? Manzon Allah zai faɗi falala ta Ali? Ba zai faɗi ba.
Ba zai faɗa ba tunda ya baya son shi.
Saboda mi? Saboda yana gaba da Imam Ali, amma kuma siƙa ne in ji Albani.
Mm. Mm. Mm.
Wannan wani irin rashin hankali ne? A lokaci guda shi siƙa ne, a lokaci guda munafiki ne a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa da muka ce Bukhari munafiki ne, mutane su dinga yi mun hauka.
Mm.
Bukhari tamamin munafiki ne saboda gabar shi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm.
Haddin Banu Umayya dukkan su haka suke.
Mm. Mm.
Shi yasa yani idan dan izala ko kuma bawabe ko bazalabe ko wane ne ya zo ce maka yana son Ali, a wannan ta'arifin na Ibn Hajar al-Asqalani, me zaka ce mishi?
Mm.
Ce da shi ƙarya kake yi.
Mm. Ƙarya ne.
Saboda mi? An ce shi an ci shine muhabba ta Ali alaihi salam.
Mm. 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 Kai kuma ba za ka yadda a ce ma ba.
Kai kuma ba za ka yadda ce maka dan shi'a ba.
Mm. Mm.
Idan kuma ka yadda aka ce maka dan shi'a, to ka tashi daga wancan magana taka ta bawahabiya kuma, in dai haka yadda.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ma'auni shine mi, Malam Anas? Ma'auni shine a waɗannan mutanen gashi dai abin da Albani yake magana.
Mm. Mm.
Ka kira mutum thiƙa a lokaci guda kuma ka ce, kuma gashi ka ce yana ya shahara da gaba da Ali alaihi salam, kuma ka tsine mashi albarka, kuma ka dawo ka ce siƙa ne a ansar rijal na Ali alaihi salam.
Wato dai mm. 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 To kaga batun kaga an bi sahun shi Ibn Hajar ɗin kenan da yake cewa duk inda aka suka fi nisa da Imam Ali sun fi gaskiya.
Ahsantum.
An ɗabbaƙa kenan.
An ɗabbaka kenan.
Mm. Na.
To shi yasa Malam Anas mu tafi a cikin shi wannan littafi na wannan fada'il na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, a cikin shafi na 7, Malam Anas, shi na Hakim din, inda shi wannan mutumin a shafi na 7 yake ƙoƙarin yayi magana.
Mm. Mm. Mhm. Shi na Hakim ɗin ne kenan wani. To na. Mhm.
Ga wani raddi nan yake cewa, ya ce a cikin shafi na 7 ya ce fama adari hal khafiyat alaihi.
Mhm. Mhm.
Ka gane wannan magana?
Mhm.
Can ya je ya ɗauko magana wa?
Mm. Abin nan Ibn Hajar.
Magana Ibn Hajar.
Mm, mm.
Ya ce fama adari.
Shi wato wannan littafin wanda ya sharhi ya yi ta'aliki.
Shi wannan mai sharhin littafin, shi Ali Rida bin Abdullah bin Ali Rida,
Ya sharhi akan wannan littafin na Hakim.
ya sharhi akan littafin Hakim ne sabo.
To na. Mhm. Shi ne ciro waccan magana.
Sai ya ɗauko wata magana, saboda ai wancan satin mun karanta har ya kawo ma'aune na mi Imam Subki ko yawa.
Mm. Mhm. Eh, eh, ƙwarai kuwa. Mm.
Ya ce hal khafiyat alaihi, wata magana ta Ibn Hajar al-Asqalani.
Mm. Mm, mm.
Ya ce fa ma adari, ni shin ba gane wannan abun ba.
Mm.
Hal khafiyat alaihi, shin wani abu ya ɓoyan mashi Hakim ne saburi ne koko?
Mm. Mm.
Fama huwa mimman yajhalu dhalika.
Mhm.
Ita ma magana ce da makaranta.
Ita ce dai na.
Wa in alima fa hadhihi khiyanatun azima.
Mhm.
Ka gane?
Mm.
Sai ya dawo kasan wannan magana, sai shi mai ya ƙara cewa ya ce qultu qultu qultu, ya ce wa mawafiqatuka ya Imam lahu ala tashihihi li ahadisin saqita madha yuqalu anhu.
Mm. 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 Mhm.
Ka gane?
Mm.
Shi Zahabi Yana da wani littafi, yana da sharhin mi, yana da sharhin littattafan sharhin hadisai na mi, na Hakim Naisaburi. Akwai inda ya sahaha shi ma waɗannan hadisan da Hakim ne wanda shi Hakim ya sahaha.
wanda shi Hakim
To shi ne sai yake ce mashi, to sai shi Ali Rida yake cewa, to ya Imam Hakim, ya Imam Ibn Hajar.
Ibn Hajar, kai kanka.
To wancan hadisan da ka sahaha nashi, waɗanda kuma wasu sun da'afa, to kai kuma mi kai? Idan waccan ka ce ya yi khiyana, ya yi ha'inci a cikin abubuwa, abubuwa mana anan, saboda za mu yanke magana. Idan ya yi ha'inci a cikin magana, to wannan kai kuma da ka sahaha cikin wancan sharhin na hadisan Hakimin Naisaburi, me yasa ka inganta su idan shi ha'ini ne ko idan shi maha'inci ne?
Na'am.
Dalili yake buƙata, insha Allah azim.
To da kyau, za mu je mu dawo insha Allah, sai mu sha. To insha Allah masu kallon mu, za mu dan je kaɗan mu dawo insha Allah. In mun dawo za mu ci gaba da wannan bahasi wanda yake da matuƙar muhimmanci wajen gane falalata Ahlul Bait alaihi salam. Ku saurare mu insha Allah.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutire ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Kwarai haka ne.
Ka daɗan baiwa ka sa ba za na buruɗu ba.
Kwarai haka ne.
A fagen harka ka sa ba za na yi rauni ba.
Kwarai haka ne.
Me laifi ne ni, laifin da nake maka na tuba. Allah darajar Zahara, Allah darajar Zahara, ka yafe mun ba dan ni ba, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka.